بالعلم بل بالأدب تنال أعلى الرتب، فعش حياة العلماء واقرأ صنوف الكتب.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فيقول المؤلف رحمه الله سبحانه وتعالى: باب ما لا يوجب الإحرام من تقليد الحج. Babin da ya zo na bayani don kayi mahadayar karataye ka aika kasan Makka baya nuna cewa ka ɗau harama kenan. An fahimta ga abin da yake nufi kenan. Qala wa haddathani Yahya an Malik an Abdullah bin Abi Bakr ibn Muhammad ibn Amr bin Hazm an Amra بنت عبد الرحمن أنها أخبرته أن زياد بن أبي سفيان كتب إلى عائشة زوج النبي صلى الله عليه وسلم. زياد بن أبي سفيان يربط تكدزوا نانا عائشة الله كرمت يدama تم الله صلى الله عليه وسلم أن عبد الله بن عباس قال، take ce mata kafa Abdullahi dan Abbas yana fadar cewa man ahada hadiyan haruma alaihi ma ya harumu alal Hajj. Abdullahi dan Abbas ya ce duk wanda ya rata ya hadayansa rata ya aika zuwa Makka ba tare da yana da niyyar hajji ko umra ba, to shi ma ya ɗau harama kenan, yana gida ya ɗau harama kenan. Abubuwan da suka haramta ma Alhaji shi ma sun haramta a gare shi kenan. Abdullahi dan Abbas kenan, sahabi ne kuma kowa ya san shi, habru hadhihi al-umma, mai ilimi. Amma gashi zaka ga abubuwan da ake ta fama cikin sahabbai. Yasa in Imam Malik ya ce bai san kaza ba, ba laifi ba ne ba. Hatta yunhar al-hadi, ma'ana in ka aika hadayanka kana gida, kai ma shi ka zama kana cikin ihrami kenan har sai hadayar ta kai inda za a soke ta. Wa qad ba'astu bi hadi faktubi ilayya bi amrik, ni kuma na aika hadayata, ina son Ummul mu'minina ki rubuto mini, ki fada mini yaya zan yi. Aw muri sahib alhadi. Qalat Amra, Amra tace qalat Aisha, sai na Aisha Allah ikara mata yadda tace laisa kama qala Ibn Abbas, abin da Abdullahi dan Abbas ya fada ba haka yake ba. Ana fataltu qala'ida hadi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama biyadayya, tace ni na tufka abin da igiyar gwai da manzon Allah zai rataya ma rakumansa ya aika, ni na tufka da hannaye na guda biyu masu albarka. An fahimta? Thumma qalladaha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama biyadihi. Sa'ad na kuma manzon Allah ya yi alama din, ya rataya ma hadayak da hannunsa mai albarka. Thumma ba'atha biha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama ma abi. Sa'an nan manzon Allah bai je haji ba, ya aika hadayar tare da ubana mahaifina, wa kenan? Sayyidina Abubakar. Falam yahrum ala Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama shay'un ahallahu Allah lahu hatta nuhira alhadi. Ba abin da ya haramta ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama cikin abubuwan da Allah ya halatta masa, tunda ba shi bai ɗauki haraman aikin hajji ba. To magana na Aisha ya zama nassi kenan, qati'un fi mahallin niza. Abdullahi dan Abbas ya ce duk wanda ya rataye ya aika hadayarsa to shi ma ya ɗau harami kenan, sai ya riƙe gida, yana gida bai je haji ba, abubuwan da suka haramta ma Alhaji ko mai umra shi ma sun haramta gare shi. Nana Aisha ta ce a'a ba haka yake ba, ce da hannaye na guda biyu na gyara abin da za a rataya ma hadayan a aika. Manzon Allah kuma ya ɗauki hannunsa mai daraja ya rataya ɗin, sa'an na ya aika. Manzon Allah in ya aika ba yana gida ba, yana gida yana tare da wa? Nana Aisha.
Tace ba abin da manzon Allah ya haramta maka shi cikin abin da Allah ya halatta masa, ma'ana bai ɗau harama ba kenan. Akan haka maganar wace ce tafi ƙarfi? Nana Aisha. Sahibul qissa, sahibatul qissa kenan. قال وحدثني عن مالك عن يحيى بن سعيد أنه قال سألت عمرة بنت عبد الرحمن، ناتم بي عمرة إر عبد الرحمن، عن الذي يبعث بهديه ويقيم. Ya tambaye ta ya ce Amra ki bani fatawa, wanda ya aika hadayarsa kuma yana gida bai je aikin haji ba, hal ya harumu alaihi shay'un, wani abu zai haramta gare shi kamar yadda yake haramta ma alhazai? Fa akhbaratni, sai ta bani labari ta ce mai annaha sami'at Aisha ta taqulu, sai ta bani labari ta ce ita ta ji na Aisha Allah ikara mata yadda tana fadar cewa la ya harumu illa man ahalla wa labba, ba wanda abubuwa ke haramta ma gare shi wanda ya ce ahalla labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak. To daga nan ya ɗau harama kenan, umra ko aikin haji. To a lokacin abubuwan da suka haramta Alhaji shi ma za su haramta a gare shi. Qala wa haddathani an Malik an Yahya bin Sa'id an Muhammad bin Ibrahim ibn al-Harith at-Taymi an Rabi'ah bin Abdullah ibn al-Hudayr annahu ra'a rajulan mutajarridan bil Iraq. Ya ga wani mutum kasan Iraq ya ci cire kayansa, ma'ana ya ɗau harama kenan, ya cire kayansa. Fasa'ala an-nasa anhu faqalu, sai aka ce ina me kuma ya samu wannan ne bai sa riga ba? Sai aka ce innahu amara bi hadihi an yuqallada, ai abin da ya faru shine ya ce ai rataya ma ai rataya ai ma hadayarsa rataye, a rataya masa abin rataya sannan zai aika. Falizalika tajarrada, shi yasa shi ma ya fita cikin tufarsa, mana ya ɗau harama kenan. Qala Rabi'a, sai Rabi'a ya ce falaqitu Abdullahi ibn Zubair, sai na hadu da Abdullahi dan Zubair, fa zakartu lahu zalika, sai na bashi labari ga wani mutum a kasan Iraq ya aika hadaya, shi ma ya shiga harami yana gida. Fa qala, sai Abdullahi dan Zubair ya ce bid'atun wa rabbil Ka'aba, bid'a kenan yayi, na rantse da ubangijin Ka'aba. Qala Yahya wasu ila Malikun amman kharaja bi hadiyin li nafsihi fa ash'arahu wa qalladahu bi Dhul Hulaifa, ya ce wanda kuma ya fita da kanshi ya je ya aika hadayarsa daga Dhul Hulaifa, wa lam yuhrimhu hatta jaa al Juhfa, daga Dhul Hulaifa ya gyara abin hadayan ya aika, shi bai ɗau harama ba sai da ya zo al-Juhfa, sai an san Juhfa wurin ɗaukan haɗin. Qala, ya ce la uhibbu zalika. Imam Malik ya ce ai ba na son haka, da tun daga Zulhulaifa zai ɗau harama sai ya aika. Wa lam yusib man fa'alahu, wanda ya haka bai dace ba, bai daidai ba. Wala yanbaghi lahu an yuqallida al-hadiya wala yushirahu illa inda al-ihlal, ai bai kamata ya yi ma hadayar tasa alama ba sai lokacin da zai ihrami, zai ce labbaik Allahumma labbaik, ya gama shirya hadayan shikenan an gama. Illa rajulun la yuridu al-hajj, amma wanda bai niyyar yin aikin haji ba to shi zai iya aikawa ko ta ina ne. Fa yab'athu bihi wa yuqimu fi ahlihi, sai ya aika hadayan kuma yana zaune gida cikin iyalansa, ba abin da zai haramta gare shi cikin abin da ya halatta. Qala Yahya wasu ila Malikun, ya ce an tambayi Imamu Malik hal yakhruju bil hadi ghairu muhrim, wanda bai ɗau haramin hajji ba zai iya ɗaukan haramin hadaya ya tafi da shi, a bashi saƙon hadaya ya tafi da shi? Fa qala na'am, ya ce eh, la ba'sa bi zalika, babu laifi, ba sharadin aika hadaya ba ne mutum ya zama sai ya ɗau harama. Qala Yahya wasu ila Malikun, ya ce an tambayi Imamu Malik aidan amma ikhtalafa fihi an-nas min al-ihram li taqlid al-hadi, an tambaya dangane da abin nan mutane suka yi saɓani a ciki Cewa in mutum ya aika hadayarsa shi ma ya ɗau harama kenan. Mimman la yuridu al-hajja wala al-umra, alhali kuwa bai niyan haji ba, bai niyan umra ba, ya aika hadayar ne kawai. Faqala, sai Imamu Malik, Imamu dar al-hijra, ya ce al'amru indana allazina akhudhu bihi fi zalika qawlu Aisha Ummul mu'minina. Imam Malik ya ce abin da yake al'amarin a wajenmu shine abin da Nana Aisha uwar mu'minai ta faɗa. Inna Rasulullahi sallallahu mai ta faɗa ya ce inna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama ba'atha bi hadihi thumma aqama. Manzon Allah ya aika hadayarsa, sa'an ya zauna gida, bai je haji ba wannan shekarar. Falam yahrum alaihi shay'un mimma ahallahu lahu hatta nuhira hadiyuhu. Babu abin da ya haramta gare shi cikin abin da Allah ya halatta masa dan ya ɗauki harama, dan bai ɗauki harama ba, hadaya ya aika, ba ihram ya ɗauka ba. Hatta nuhira hadiyahu, har sai da aka je aka soke taguwar rakumin. An fahimci fatawan Imam Malik ko? Yanzu fatawa ake ɗauka kai tsaye daga Imam Malik. In ka mai da hankali ka karanta, kana maimaitawa, kana bi, kana fahimta, kafin a gama Muwatta ka zama babban malami a cikin fikihu. Kai tsaye babu ba malikin da zai iya ja da kai, saboda darak kai tsaye kake ɗauka daga Imam Malik. Babu ma taf'alul ha'idu fil hajji. Babin da ya zo na mai haila yaya za ta yi a cikin hajji. Mai haila ɗin nan, ko hailan ta zo ya zo mata kafin ta yi ɗau harama, ko kuwa an ɗau harama an je ana cikin aikin haji sai hailan ta zo mata, yaya za ta yi? An fahimta? Shine sai a nuna maka, shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya nuna mana cewa ai haila ba ta hana aikin haji. Abinda haila ke hanawa kadai tsawafin ɗakin Ka'aba. Sai aka samu karin bayani a cikin wannan riwaya, ba za ta yi tsawafi ba, ba za ta yi sa'ayi ba. Amma wancan riwaya da makaranta a cikin kutubus sunna zai ce ghaira Allah ta tufi bil bait, ko an sa wani safa wani safa marwa, saboda tintini akwai bambanci tsakanin wajen sa'ayi da cikin masallaci wajen Ka'aba. Shekaru 45 da suka wuce, in yanzu an abubuwa an gyaggyara komai. In ka je kai umra ko ka je kana tsaye kana kallo, ba wanda zai iya shiga da taba su jara a cikin wurin tawafi. Amma wajen sa'ayi za ga suna yi suna shan taba ko ya jefa taba a wajen. Ma'ana a lokacin wurin sa'ayi din ba shi da hukuncin cikin masallaci kenan. An fahimta? A lokacin wajen sa'ayi ba shi da hukuncin cikin masallaci. To koda yana hade da masallaci ne, aka ce wannan hukuncin shi daban, wannan hukuncin shi daban, abin da shari'a ta faɗa shi za a yi aiki da shi. An fahimta? قال وحدثني عن مالك عن نافع أن عبد الله بن عمر كان يقول, ya ce Abdullahi dan Umar, Allah ya kara masa yadda, ya kasance yana fadar cewa, yana ba da fatawa kenan, almar'atul ha'idu allati tuhillu bil hajji aw al umra, mace mai haila wanda ta ɗau haraman hajji ko umra, innaha tuhillu bi hajjiha aw umratiha idza aradat, ya ce za ta ɗau haraman hajjinta ko umrarta in ta ga dama, in tana so, hailarta ba za ta hana ta yin aikin hajji ba. Walakin la tatufu bil bait, sai dai ba za ta yi tsawafin Ka'aba ba matukan tana tare da haila din. Inda wannan nassi ya tsaya nan ya tsaya, to magana ta kare kenan. To sai kuma ya kara ya ce wala baina safa wal marwa. An fahimta? Wa hiya tashhadu al manasika kullaha ma'an nas, za ta halarci aikin hajji, duk aikin hajji tare da mutane. Za ta saya harafa, za ta je Mina, za ta je menene da menene, mash'arul haram, za ta yi komai, sai dai tawafin ɗakin Ka'aba ne ba za ta yi ba. Sai kuma wannan riwaya da ya kara ce wala baina safa wal marwa, tawafin Ka'aba ne aka yi mashi sharaɗi sai da tsarki. To shi ai mashi sharaɗi sai da tsarki, sai suka ce to ai tawafin kuma lazimin shi shine a sa'i baina safa wal marwa. Kana gama tawafi zaka je kai sa'ayi. To in ba ta da tsarki ya za a yi ta je ta? Amma malamai sun ce wannan hukunci shi daban ne. Ghaira annaha la tatufu bil bait wala baina safa wal marwa wala taqrubu al masjida hatta tatuhura.
An fahimta? An fahimci wannan matsalar? Mace ta zo tambaye ka za ta aikin haji ko umra tana haila, sai ka ce ba abin da zai hana ki sai dai tawafi kaɗai shine ba za ki ba. To ya za a yi aikin haji? Duk za ki yi. Tawafil qudum, tawafil ifada shine yafi ma muhimmanci duka baki ɗaya. To ya zaki in ta samu tsarki ta tsarkaka she ta je ta yi abinta. An fahimta? To in ba ta tsarkaka ba kuma tawagarsu za su tafi, jirgin su zai tashi. To ya za a yi? Jirgin su zai tashi, ya za a yi? Sai a samu amir alhajj, wa'annan kwamitin aikin hajji din, ga wacce ga jirgin su zai tashi, ita kuma ta gama ba ta yi tawafi ba, ya za a yi? To sai a canza wata abar ta shiga jirgin, ita kuma a canza ta jirgin da zai tashi gobe ko jibi ko gata har ta tsarkaka sai ta yi tawafi. Suka ce in abin ya ci tira ba zai taba yiwuwa ba fa, to shine malamai suka ce dole sai ta jira, sai a fara masarkin Makka kafin ka gan shi ai watan hajji ya kare. Wai suka ce sai ta yi kunzugu ta inda ya zama larura kenan. Wa qad fassala lakum ma harrama alaikum illa ma turirtum ilai. An fahimta? Don lokacin da suke zuwa hajji da umra tare da manzon Allah, mas'alar tana da sauƙi. Su ne tawagar, su ne za su je su dawo. In an ce a kwana, in sarkar na Aisha ma ya faɗi, sarkar ta faɗi ba a gani ba, rakumi kwanta aka kwana wajen, ba haka ba ne ba?
Haka ne.
Tashe in ba ta samu ta yi tawafi ba, sai a ce tawagar duk su jira.
Eh.
Ina mana i?
Haka ne.
Akwai magana a ciki ai. Ai duk wanda ya hijira daga Makka ya koma Madina, in ya dawo ya zo ya umra ko hajji, kwana nawa aka ba shi ya zauna Makka bayan ya gama aikin hajji? Kwana nawa? Eh? Uku. Eh? Saboda ka bar wannan saboda Allah ka koma Madina. In ka dawo kai aikin hajji, to an baka dama za ka yi zama maka kwana uku, kar ya sama da haka.
Ka tafi.
To in ya zama da zai shige kwana uku kuma ya za a yi? Za a zauna, don manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ahabisatunahi, tsare mu za ta yi, ba za ta ba, ba za mu samu daman komawa ba. To amma ba a ce ahabisatuna kwana ɗaya ko biyu ko uku ba. An fahimta? Babul umrati fi ashhuril Hajj. Babin da ya zo na yin umra a cikin watannin aikin hajji, Shawwal, Zulqa'da, Zulhajj. Mutum zai iya zuwa yayi umra ya koma garin su bai yi aikin hajji ba? Shawwal, Zulqa'da, Zulhajj, ana nan ana ta hada hadan aikin hajji. Ka je ka yi umrarka ka koma garin ka, abin da ya kawo ka kenan, kai ka gama ka tafi. Ba za ka tsaya lalle ne sai ya tsaya yayi aikin hajji?
Za mu je Allah ya so.
Lalle ne? قال حدثني يحيى عن مالك أنه بلغه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم اعتمر ثلاثا عام الحديبية وعام القضية وعام الجعرانة. منذ الله يا أمرا سوء حديبية وعام القضية أمرة القضاء وعام الجعرانة da suka taho daga yaƙin Hunaini aka bi Ji'rana aka je aka raba ganaim, manzo Allah ya je umra. To wayannan duk daga Shawwal, Zulqa'da, Zulhajj, manzo Allah umra yayi tafiyarsa, bai tsaya yayi aikin hajji ba.
Kenan ya halatta.
Eh?
Kenan ya halatta.
A in ka taba yin aikin hajji na biyu ai ba dole ba ne. In baka taba yin aikin hajji ba ma, na farkon ba shine wajibi ba, shi ya zama ba ka da ikon da zaka ci gaba da yin aikin hajjin, umran kaɗai ne zaka iya yi. Sai kai umra ka koma garin ka, yayi ko bai ba? Yayi. In ka sake samun dama zaka zo ka yi aikin hajji. La yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha.
Illa wusa'a.
قال وحدثني عن مالك عن هشام بن عروة عن أبيه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم لم يعتمر إلا ثلاثا. Wai manzo Allah bai taba yin umra ba sai guda uku kadai yayi. Ihdahunna fi Shawwal, ɗayan umran a cikin watan Shawwal, wasnataini fi Zulqa'da, umra biyu kuma a cikin Zulqa'da. Shawwal, Zulqa'da, Zulhajj su ne watannin ɗaukan harma, ɗaukan aikin hajji. An fahimta? To ya halatta kenan ko bai halatta ba? Ga manzon Allah yayi. قال وحدثني عن مالك عن عبد الرحمن بن حرملة الأسلمي أن رجلا سأل سعيد بن المسيب Faqala, wani mutum ya tambayi Sa'id bin al-Musayyib sai ce, a'tamiru qabla an ahujja, zan iya yin umra kafin na yi aikin haji? Faqala Sa'id na'am, sai ce eh, kadi i'tamara Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qabla an yahujja, manzo Allah yayi umra kafin ya je yayi aikin haji. An fahimta? قال وحدثني عن مالك عن ابن شهاب عن سعيد بن المسيب أن عمر بن أبي سلمة استأذن عمر بن الخطاب أن يأتمر في شوال. Wannan ya nemi izini wurin Sayyidina Umar, zan je na yi umra cikin watan Shawwal. Fa'azina lahu, ya ce za ka iya zuwa ka yi umra ka dawo. Fa'atamara thumma qafala ila ahlihi, sai je ya aikin umra sannan ya dawo gida wajen iyalansa, bai tsaya an yi aikin hajji da shi ba. Yayi ko bai yi ba? Wa lam yahujja, kaji ma ga nas, wa lam yahujja. Fatamara thumma qafala ila ahlihi, sai ya yi umra sa'an nan ya dawo cikin iyalansa. Ba nassi ba ne, zahiri ne. Wa lam yahujja shine nassi ke. Bai aikin hajji ba, umra kawai ya dawo. Babu qat'i talbiya fil umra, babin da ya zo na in mutum ya ɗau harman umra, labbaik Allahumma labbaik, yaushe zai dakatar da fadar labbaik Allahumma, yaushe zai yanke talbiya din, yaushe zai daina fadar talbiya din, yaushe zai dakatar da fadar talbiya din, shine za a fada insha Allah. Qala haddathani Yahya an Malik an Hisham bin Urwa an abihi annahu kana yaqta'u at-talbiya fi al-umrati idza dakhala al-harama. An fahimta? Hisham dan Urwa daga Urwa ya ce yana yanke talbiya na in ya shiga harami, labbaik Allahumma labbaik, yana shiga cikin harami an gama talbiya kenan. Saboda me? Kana shiga cikin harami aiki me zaka yi? Tawafi zaka yi. Tawafi kuma ana tawafi labbaik Allahumma labbaik ake yi? A'a. Wa min rabbana atina fid dunya hasana, duk zikirin da kai zaka yi. Qala Malik fi man ahrama min at-tan'im. Imam Malik ya ce wanda ya ɗau harama daga Tan'im, innahu yaqta'u at-talbiya hina yara al-bayt, wai yana yanke talbiyan ne in ya hango Ka'aba, mana in ya zo zai shiga Ka'aba ko ya shiga, in ya ga hango Ka'aba to sai ya yanke talbiya, lokacin zai daina yin talbiya. Qala Yahya su'ila Malik, ya ce an tambayi Imam Malik an ar-rajul ya'tamiru fi ba'd al-mawaqit wa huwa min ahli al-Madina, ya ce mutum ne cikin mutanen Madina, mikatin shi shine Zulhulaifa, sai je ya ɗau harama a wani mikatin aw ghairihim, mata yaqta'u talbiya, yaushe zai yanke talbiya? Mutumin Madina ne sai ya ɗau harama a wani mikatin, don hunna lahunna waliman ata alaihinna min ghairi ahlihinna mimman arada alhajj aw al-umra. Sai ce qala amma al-muhillu min al-mawaqit fa innahu yaqta'u at-talbiya idza intaha ila al-haram. In ka je, in ka kai Makka, kana shiga ɗakin Kaaba shikenan, kana shiga masallaci sai ka yanke talbiya tare dan hajji ka zo ko umra, kana shiga Ka'aba suka ce ba ma sai ka yi tahiyatul masjid ba, sai ka je ka yi tawafi. Tawafi shine yafi yin sallar nafila ma. Qala wa balagani anna Abdullah ibn Umar kana yasna'u dhalika, ya ce Abdullah na Umar shi ma haka yake yin, ya ɗau umra da ya shiga Ka'aba da ya shiga masallaci shikenan sai ya daina talbiya din. Babu ma ja'a fil tamattu, babin da ya zo bayanin tamattu'i shine ka hada aikin hajji da umra, ka je labbaik Allahumma labbaik umratan mutamatti'an ba ila alhajj, da ka shiga sai ka yi tawafi ka yi kaza ka gama kenan, sai ka cire kayan ka aje ka shiga kayan ka da gida. Sai ranar tarwiya 8 ga wata labbaik Allahumma labbaik hajjan. Ma'ana a cikin tafiya ɗaya a shekara ɗaya kayi aiki biyu kenan, aikin hajji da umra. Da a ce da kai umra sai ka koma garin, sai ka sake yin shiri ka dawo aikin hajji a wannan lokacin, to ba sai ka yi hadaya ba.
Amma tunda a tafiya ɗaya kai, a shekara ɗaya tafiya ɗaya kai aiki biyu, to shine za ka yi hadaya. In babu, za ka yi azumi kwana nawa? Guda uku ina? Guda bakwai nawa? Ai ina gida. قال حدثني يحيى عن مالك عن ابن شهاب عن محمد بن عبد الله بن الحارث ابن نوفل ابن نوفل ابن عبد المطلب أنه حدثه أنه سمع سعد بن أبي وقاص والضحاك بن قيس عام حج معاوية ابن أبي سفيان. شكرا دا معاوية ابن أبي سفيان يي أيكن حج. وهما يذكران التمتع بالعمرة إلى الحج. Ana tattaunawa game da umra tamattu'i, ma'ana mutum ya hada ya gwa masa aikin umra da hajji, ana tattaunawa. Faqala ad-Dhahhak ibn Qais la yaf'alu. Shi Dhahhak ibn Qais ya ce ai ba za a yi tamattu'i ba, ba za a gwa masa, ba za a hada hajji da umra lokaci ɗaya ba. La yaf'alu zalika illa man jahila amra Allah azza wa jalla. Yace ai ba wanda zai tamattu'i shi wanda ya jahilci al'amarin umurnin Allah madaukakin sarki, shi wanda bai san shari'a ba kenan. Faqala Sa'ad, shi Sa'ad ya ce bi'sa ma qulta ya ibn akhi, bi'sa ma qulta ya ibn akhi. Faqala ad-Dhahhak fa inna Umar ibn al-Khattab kad naha an dhalik. Yace bi'sa ma qulta, sai ce to ai Sayyidina Umar ma ya hana haka. Wa qala Sa'ad, shi Sa'ad ya ce qad sana'aha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam wa sana'naha ma'ahu. Qad
Tabbas dai.
bitahqiq kenan, manzon Allah yayi, mu ma mun yi. Magana ta kare ko? Qala wa haddathani an Malik an Sadaqata bin Yasar an Abdullah bin Umar annahu qala, ya ce Abdullah da Umar ce wallahi la an a'tamira qabla al-hajj wa ahdi wa uhdi, ya ce na yi umra kafin hajji da ba da hadaya, ahabbu ilayya min an atamira ba'da al-hajj min dhil hijja. Yace shi na fi so na yi umra kafin hajji, na yi hajji, ai garama an kama zan ba da hadaya, zan ba da hadaya kenan. Yace na fi son haka, haka ya fi so zuwa gare ni da na yi aikin haji, sannan bayan aikin haji na yi umra. In kai aikin haji kamar yadda Nana Aisha ta yi, bayan aikin haji sai ka je Tan'im ka ɗauko umra, waye zai ce alaika hadiyun? Laisa alaika hadiyun li'annaka ma tamatta'ata. Amma idza atamarta qabla al-hajj faqad tamatta'ata fa alayka hadiyun aw siyamu 10 ayyam, thalathatun fil Hajj wa sab'atun idza raja'tum ila
Ila dar.
الدار
Ila al-bayt.
wa sab'atun idza raja'tum ila ahlikum. Ma'ana ayyukan jin daɗin su suke yi, ba dabara su za su yi ta yi ba fa. Su aikin ibada jin daɗi suke yi. Duk sa'an da kake jin daɗin yin ibada, duk sa'an da ka samu ɗaukaka wajen Allah madaukakin sarki. Annabi Ibrahim duk abin ibada da aka ce jin daɗin shi yake yi. Aka ce ku ɗaga Ka'aba, ku ɗaga bangon Ka'aba. Duk sa'an da aka ce ka gina wannan abin, ka ɗora bulo, in ya kai tsayinka, ka yi abin da aka ce kai ko baka ce ba, an tilasta ma shi ka ƙara? Da suka yi suka kai, ya kai inda ba yadda za su yi, shi suka yi dabara suka kawo abu, shine ake ce ma maqamu Ibrahim. Mun ya kai iya tsayin mu, to bar mu ƙara, kuma ba za mu iya ba, sai aka kawo abu aka hau. Nan abin da aka hau ana mika wa iz yarfau Ibrahim alqawaid min wa Isma'ilu rabbana, Isma'ilu na mikawa, Ibrahim na yana engineer magini, an fahimta? To inda ya hau din dan yayi aiki mai kyau, shi ya zama mai ake kiran shi zu maqama Ibrahima, wa man dakhalahu kana aminan. Duk aikin Annabi Ibrahima yana yi ne a cikin jin daɗi, komin wuyansa, komin wuyansa. Matarsa aka ce da ɗansa ƙarami ya je kai su bakin daji ya ajiye.
Ƙarshen ɗorai aka ce kai matanka ai sai dai a daina da'awa ko? Ba haka ba ne ba? Ya kai su daji ya je aji. Ba abin da matar ta ce, ta ce Allah ne ya ce kai muna haka, ya ce eh na bar ku lafiya. Ta ce idan lan yudayyi'ana Allah, Allah ba zai taba tozartar da mu ba. Haka ake son imaninka, imaninki ya kai. To ya za a yi ka samu wannan tarbiyya, imaninka ya tsaya cewa wa ma rabbuka bi zallami lil abid. Allah ba azzalimi ba ne, Allah ba mayaudari ba ne, Allah ba talaka ba ne, Allah yana sane da komai, duk abin da ya ce ai ya san abin da yake cewa ai. Ya ɗauki ɗanka, ɗauki matarka ka je, ya ɗauki kenan ba musu ba ja, ya ɗauka ya je aji. Sa'an ya ce rabbi inni askantu min zurriyati biwadin ghairi dhi zar'in inda baitikal Muharram rabbana liyuqimu as-salata faj'al af'idatan minan nasi tahwi ilaihim warzuqhum min ath-thamarati la'allahum yashkuruna. Ta tashi ɗana jin kishin ruwa, ka tambayi mace, duk mace mai ya da ya tashi yana jin yunwa ko yana jin kishin ruwa, ba ruwa, ya za a yi? Ta sheka ta je Safa, ba ruwa, ta dawo maru, haka ta yi so bakwai. Ashe ruwan na kusa, yaro ya sa kafa ya balle abu, shi kenan shi ruwa ya fito, shi aka samu ruwan Zamzam, gashi kana sha har yanzu. Da Allah ya ga dama ba za ta yi, tana ta ya hankalinta ya tashi. Duk mace ka tambaye ta ya take ji a ranta lokacin da ɗanta yake jin kishin ruwa, yake jin yunwa, babu yadda za a yi, ta sheka ta je ta yi sassarfa, ta je ta dawo so nawa. Sa'an nan Allah ya nuna musu ga ruwan ƙarƙashin kafanku, ban ga daman nuna muku ba ne. Sai da aka samu sa'ayi su bakwai, bai zama addini ba? Ba gashi tun daga zamanin ta har zuwa yau ana yi ba? To Allah kaɗai san adadin ladan da za ta samu. Ba haka ba ne ba? Ya shekara nawa bai haihu ba, sai samu ɗa yana so shi, aka ce je ka yanka ɗan. Shi kenan ba ja. Ya bunayya inni ara fil manami anni azbahuka fanzur ma za ta ra, me ka gani? Na ga a mafarki ina yanka ka, me ka gani? Yace ya abati fa'al ma tu'mar satajiduni insha Allah min as-sabirin. Uba da gaskiyar shi yake yi, ɗa da gaskiyar shi yake yi. Uba ya ɗauko wuka, ɗa ya mika wuya. Wa ya fi ƙarfin hali? Shi ne. Eh? Wa ya fi ƙarfin hali? Ɗan fa kan shi za a yanka da wukan, ya mika wuya. Eh? Eh? To Allah madauki sarki sai ya ce falamma aslama, da suka mika wuya su duka baki ɗaya, wa tallahu lil jabini, wai kada ya yanka shi ta gaba ya ga idan ya ji tausayi, sai juya shi ta baya. Wa nadainahu an ya Ibrahim qad saddaqta ru'ya. Wa nadainahu, sai muka kira shi, an ya Ibrahim, ya kai Ibrahim, qad saddaqta ru'ya inna kadhalika wa fadainahu bi dhibhin azim wa tarakna alayhi fil akhirin salamun ala Ibrahima inna kadhalika najzi al muhsinin. Annabi Ibrahim abba ai Allah ya jarrabe shi da abubuwa masu wahala sai kamar shi. Shi yasa Allah ya ce inna Ibrahima kana ummatan qanitan lillahi. Eh? Umma Annabi Ibrahim kare al'umma ne, saboda abin da ni nake da shi baka da shi, abin da kake da shi ba ne da shi, duk baki ɗaya sai Allah ya ba Annabi Ibrahim. To amma Allah madaukakin sarki sai ce wa nadainahu ayya Ibrahim qad saddaqta ru'ya. Allah bai faɗi komai game da ɗan ba ko, sai dai falamma aslama, su biyu suka mika wuya. To haka kake, haka kowa yake, duk sa'an da ka mika ma Allah wuya, to zaka ga ikon Allah, zaka ga karamci na Allah, zaka ga baiwa na Allah, zaka ga kariya ta Allah daga Allah madaukakin sarki. Aslama, su biyu suka mika wuya.
Wannan ya mika wuya a yanka, wannan ya mika wuya zai yanka. Dukkansu ba ƙaramin aiki ba ne. Amma uba zai ƙarfin hali ne ya yanka abin da baya so, da zai ƙarfin hali ne kuma ya ji zafin yankan. Wa zai ji zafin yankan?
Ɗa.
Jinin wa zai zuba?
Nasa.
Ba haka wani ba?
Zai iya gudu ya yi imani ya tsaya.
Eh?
Zai iya gudu ya yi imani ya tsaya.
Kai, babu. Daɗe ba ka haihu ba. Shi yaro ne. A'a. Kai.
قال وحدثني عن مالك، أليس كذلك؟
Bala.
عن عبد الله بن دينار عن عبد الله بن عمر أنه كان يقول، عبد الله بن عمر yana fadar cewa من اعتمر في أشهر الحج في شوال أو ذي القعدة أو في ذي الحجة قبل الحج ثم أقام بمكة حتى يدركه الحج فهو متمتع. Wai sai ka tashi ka je Makka ka yi aikin umra, sai kai zaman ka kana kasuwanci ko kana karatu kana komai ka shagala, sai da lokacin kuma da ya kai duk cikin ashuru cikin Shawwal ka je sai kai umranka, ka manta ma kana kasuwanci ko ilimi ko wani abin, sai da Zulhijja ya kai ka ce labbaik Allahumma labbaik hajjan, ya ce tamattu'i kai in hajja wa alaihi mastaysara min alhadi, ya ce dole sai ka ba da hadaya, dabarar da kai ba za ta fishe ka ba. Fa in lam yajid fa siyamu thalathati ayyamin fil Hajj wa sab'atin idza raja'a. Qala Malik wa dhalika idza qama bi Makkah hatta al hajja thumma hajja min amihi. Imam Malik ya ce abin da ake nufi da shine sai ya zauna cikin Makka har aikin hajji ya zo, yayi aikin hajji a wannan shekaran bai koma garin su ba, to ya hada abu biyu kenan, umra da hajji, akwai hadaya a kan shi. Fatawan Imam Malik da Abdullahi dan Umar ko? Qala Malik, ga fatawoyi ne wannan Imam Malik yake yi. Qala Malik, Imam Malik ya ce fi rajulin min ahli Makka, mutum ne mutumin Makka, in qata'a ila ghairiha, sai ya bar Makka ya koma wani garin, wata ƙasar. Ma mana in qata'a ila ghairiha? Ya koma wata ƙasar da zama, amma shi mutumin Makka ne. Kasancewa ya koma wata ƙasar da zama ya hana shi hakkin mutanen Makka da daman da aka ba mutanen Makka yanzu shi ba ya da shi. In qata'a ila ghairiha hal yasduqu ala man kana min ahli Kano fawajada amalan fi Abuja fa zahaba lil amal, hal yasduqu alaihi annahu in qata? Wanda yake mutumin Kano ne, shi ya samu aiki Abuja, ya je na aiki Abuja, za a ce mishi in qata ila ghairi Kano? Eh, ba za a ce ba, har yanzu mutumin Kano ne kenan.
Kai shi aka.
A shi ya je da kanshi, ko aiki ya kai shi, ko ya je yana sana'ar shi ne, yana kasuwanci.
Neman kuɗi.
Eh, amma ba yanki cewa ya rabu da Kano ba kenan fa. Ko da yake wa'yansu da suka je din suka yi zauna sanatoci da 'yan majalisa aka tara kuɗin su da Kano fa, su da ƙasashe sai dai ziyara fa, ba abin da zai sa su dawo kuma Kano sai ziyara in sun ga dama ma. Imam Malik ya ce mutumin Makka ne sai ya tashi Makka ya bar Makka ya koma wata ƙasar da zama. Wasa kana siwaha thumma qadima mu'tamiran fi ashhur al-hajj. Ya je koma ya zauna wata ƙasar daban, sa'an ne sake dawowa a Makka a cikin watan aikin hajji. Thumma aqama bi Makkah hatta ansha al-hajj minha. Shi zauna Makka har aikin hajji ya zo, zai ce labbaik Allahumma labbaik. Innahu mutamatti'un yajibu alaihi al-hadiyu, ay mutamatti'i ne zai ba da hadaya, aw siyamu in lam yajid hadiyan, ko yayi azumin kwana 10, 3 a Makka, 7 a garin su in ba shi da hadaya. Wa annahu la yakunu mithla ahli Makka, wannan khususiyya da aka baiwa mutanen Makka bata shafe shi ba, li'annahu inqata'a an Makka ila ghairiha wa sakana hunak, ma'ana laysa min ahli Makka al'ana. هذا الذي يعني به إمام مالك.
Mafhum?
Na'am.
Qala wasu ila malikun artu ar-rajulin min ghairi ahli Makka, mutum ne ba mutumin Makka ba ne ba. Dakhala Makka bi umratin fi ashhur al-hajj, sai shigo Makka da umra a cikin Shawwal ko Zulqa'da ko Zulhajj. Wa huwa yuridu al-iqamata bi Makkah hatta yunsha al-hajj. Da ya zo ya umra din sai zauna Makka har kafin a ce ranar tarwiya ce labbaik Allahumma labbaik hajjan, ma'ana yayi umra yana jiran kuma zai aikin hajji kenan. A mutamatti'un huwa? Aka tambayi Maliku me shi mutamatti'i ne? Fa qala na'am, eh mutamatti'i ne. Huwa mutamatti'un wa laysa huwa mislu ahli Makka, ai shi ba zai zamo kamar mutanen Makka ba. Wa in arada al-iqama, ko da yana so ya zauna ci. Wa zalika annahu dakhala Makkata wa laysa huwa min ahliha. Yace Imamu Malik ya ce abin da yasa ya ba da wannan fatawa, ai lokacin da ya shigo Makka shi ba cikin mutanen Makka ba ne, shigowa yayi. Wa innamal hadiyu aw siyamu ala man lam yakun min ahli Makka. Yace ai hadaya da azumi suna kan wanda yake ba mutumin Makka ba ne, mutanen Makka su ne aka ɗauke musu wannan. Wa anna hadha ar-rajul yuridu al-iqama, wannan ya zo ne yana so ya zauna. Wala yadri ma yabdu lahu ba'da zalika wa laysa huwa min ahli Makka. Bai san me zai faru mishi ba bayan haka, ai shi ba mutumin Makka ba ne. Imam Malik ya ce tamattu'i ne, akwai hadaya ko azumi akan shi. Qala wa haddathani an Malik an Yahya bin Sa'id annahu sami'a Sa'id ibn al-Musayyib yaqulu, ya ce yaji Sa'id ibn al-Musayyib yana fadar cewa man i'tamara fi Shawwal, wanda ya umra a cikin watan Shawwal, aw Zilqa'da ko Zilqa'da, aw Zilhijja ko Zilhijja, thumma aqama bi Makka hatta yudrikahu al-hajj, ya je ya umra a cikin ashhurul Hajj, shi saura ya zauna Makka har aikin hajji ya zo, fa huwa mutamatti'un, ya ce mai shi mutamatti'i ne in hajja, in yayi hajji, wa alaihi mastasara min al-hadi, zai ba da hadaya, faman lam yajid fa siyamu thalathati ayamin fil hajji wa sab'atin idza raja'a. An fahimci wannan fatawar?
Na'am.
Wannan fatawar ta fito fili?
Ta fito.
To sai a maimaita ta a gida a haddace, zaka zama babban malamin fikihu kai tsaye a cikin Imam Malik. Abinda zai ragu maka shine sai kuma ka je kana karanta almajiran Maliku me suka fada a cikin wannan magana. Amma maganar Maliku, Maliku ya faɗi kaza, ka samu ji, ka samu tabbas ka riƙe. Amma ma'annan fatawa da Imam Malik yake fada, zaka samu cikin almajiransa Abdurrahman ibn al-Qasim, Al-Lais, wane ne da wane ne, duk manya-manyan almajiransa, wannan yana da magana a ciki, wannan yana da fada a ciki, wannan yana da sharhi, wannan kowa wata matsala ɗaya su uku duka almajiransa kowa yana da nashi ijtihadin.
Sun saba.
Ko ba su dace da abin da Imam Malik, ba su yadda da abin da Imam Malik, a'a.
Ba su dace.
Ba su dace, ba su yadda da abin da Imam Malik ya faɗa ba ladabi ko?
Eh.
To sai a ce me? Sun saba masa, shi ma ba ladabi ai.
Dacewar. Malam, dacewar ma haka ne.
Shi ma ba ladabi ai.
Dacewar?
Sun
Eh, ba su dace ba ai. Yana nuna ma'ana ba su yi musharaka ba ne ciki.
Abinda ake nufi shine Imam Malik ya ce kaza, sai Ibn al-Qasim shi ma ya kawo nashi ijtihadi, wane ya kawo nashi ijtihadi, Lais bin Sa'd ya kawo nashi, duk kuma almajiran Imam Malik ne. Kowanne ne yayi ijtihadi yana ganin ga yadda matsalar ya kamata ta zamo.
To.
Ba su ɗauki fatawan Maliku ba, saboda su ma suna da magana akan wannan matsalar dangane da abin da suka sani na nasoshin da suka karanta. To sai a ce me, sun saba wa Imam Malik,
Su ma sun yi ijtihadi.
sun ƙari juna ilimi.
Ilimi.
Eh.
Ana ashe ba reni ba ne rashin ɗauka.
A rashin me?
Sani ashe ba reni ba ne ba ma rashin ɗauka, akwai magabata ma.
Duk wayannan matsaloli da muke karantawa, in ka karanta shi ruhun Muwatta za ka ga matsaloli masu ɗimbin yawa. Maliku ya ce kaza, Lais ya ce ai wannan matsalan shi yana gani akwai matsalan da Lais almajir Malik ne ya ce Malik ka ji tsoron Allah kan wannan matsala fa, azumin sitta Shawwal. Ya ce ittaqillaha fi hadhihi al-mas'ala, ka ji tsoron Allah.
Allahu akbar.
To mu ana yi mana dungu.
Me?
Ana wa mutane dungu.
Ana mutane me? Na me?
Hadisi mutum zai ba, amma sai a ce ya saba Maliku yana sane.
Shi ne ai.
Eh, wannan wata mas'ala ce daban. Wata mas'ala ce. To sai ka karanta Raf'ul Malam anil A'immatil A'lam na Ibn Taymiyyah.
Na'am.
Ahmad ibn Halim Ibn Taymiyyah al-Harrani ad-Dimashqi. Shine ce Raf'ul Malam anil A'immatil Arba'a: Imam Abu Hanifa, Imam Malik, Imam Shafi, Imam Ahmad bin Hanbal al-Shaybani. Wa'annan su mas'alar su ta tsallake ta kai inda baka taba tsammani ba. To su kuma suna da wa'ansu mas'aloli da suka sassaba mana hadisi. To ya za a yi da su? Shine ya kawo mas'aloli duk ya kawo, ya ce ko dai hadisin da ya zo musu ta hanya ce raunanniya, hanya da'ifiya, ya za a su ɗauke su, ko wa tawili ko menene, duk ya saman musu uzuri, saboda sun shige a ce sun saba wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sun shige a ce musu da ya za a yi su samu ɗaukaka. Sa'an nan kuma kowanne a cikinsu kafin ya bar duniya sai ya ce idza sahha al-hadithu wa huwa mazhabi, idza qultu qawlan, ya ce in na faɗi magana kuka ga magana ta kuka ga hadisin manzon Allah ya sha bamban da magana ta, ku ɗauki magana ta, bai ce ku ajiye ta, bai ce ku jefar.
Huwa mazhab. Kaji.
Ku ɗauki magana ta ku jefar, ga abin da muke nema ba mu samu ba ne. An fahimta? Gashi an karanta shi ai lafiya lafiya muka karanta ku. Baka ji abin da Imam Malik ya faɗa ba ne ba? Ba mutumin Makka ba ne, ya je zauna Makka ba, ba haka ba ne ba? Ce ya zama mutumin Makka? Eh? Ba ji ba? A to shi kuma ya yanke da zama Najeriya ya koma wani wuri kenan.
Eh, haka ne.
Ba haka ba ne ba? Wanda duk ya je zauna shekara 20 a ya manta da Najeriya kenan. Ko kuwa?
Haka ne, Allah gafarta malam.
Kamar ɗan majalisa.
Haka ne.
Ba haka ba ne ba?
Haka ne.
Babu ma la yajibu fi tamattu'i.
An daɗe ana mana guda.
Babu ma la yajibu fi tamattu'i. Babin da ya zo na abin da baya wajaba a cikin tamattu'i. Wata sifa ce kamar tamattu'i.
Na'am.
Qala ya qala Malik man itamara fi Shawwal. Imam Malik ya ce wanda ya umura a cikin watan Shawwal aw dhil qa'da aw dhil hijja thumma raja'a ila ahlihi, sa'an nan ya koma garinsu wajen iyalansa, thumma hajja min amihi zalika falaysa alaihi hadiyu.
Na'am.
Ka tashi cikin Shawwal ko Zulqa'da ko Zulhajja ka je kai umra, sannan ka sake dawowa gida, sannan kuma kai shirya labbaik Allah ka je kai aikin haji. Kai aiki biyu kai a cikin shekara ɗaya, amma cikin tafiya ɗaya ce. Sai da ka sake dawowa gida ka zauna, an gama da wannan, sai kuma ka sake yin aikin haji. Ya ce ba mutamatti'i ba ne, je Imamu Malik. Falaisa alai hadiyun, babu hadaya kan shi. Innamal hadiyu ala man i'tamara fi ashhur al-hajj thumma aqama hatta al-hajj. Yace ai hadaya na kan wanda ya je yayi umra, ya saura Makka har ya saura a kasan Makka yana zaune har aka ce labbaik Allahumma labbaik hajjan, to shine yayi tamattu'i, alaihi hadiyun aw siyamu 10 ayyam thumma hajja. Qala Malik wa kullu man inqata ila Makka min ahli al-afaq wa sakanaha. Duk wanda ya je yanke daga ya bar garin shi ya koma Makka ya zauna, thumma tamara fi ashhur al-hajj, sa'an ya umra a cikin Shawwal ko Zulqa'da ko Zulhajja, thumma ansha al-hajj minha falaysa bimutamatti'in. Sa'annan ya sake yin aikin hajji kuma ya ce ba mai tamattu'i ba.
Wa laysa alai hadiyun wala siyamun, ba hadaya kansa ba azumi. Wa huwa bi manzilati ahli Makka, ai ya zamo kaman mutanen Makka kenan, hukuncin su ya shafe shi. Idza kana min sakiniha, in yana zaune a ciki. Qala Yahya su'ila Malikun, ya ce an tambayi Imamu Malik an rajulin min ahli Makka, mutumin Makka, kharaja ila ribat aw ila safarin, mutumin Makka ne ya fita ya je bulaguro, ya tafiya ko kasuwanci ko wani abu min al-aswar, thumma raja'a ila Makka, sa'an ya sake dawowa Makka, wa huwa yuridu al-iqamata biha, ya zo ne don ya sake zama a cikin Makka din. Kana lahu ahlun bi Makka aw la ahla lahu biha, yana da iyalai Makka ko ba shi da iyalai a Makka. Fadakhalaha bi umratin fi ashhur al-hajj, sai shiga Makka da umra a cikin watannin aikin haji. Thumma ansha al-hajja, sa'an nan aikin haji. Wa kanat umratuhu allati dakhala biha min miqati nabi sallallahu alaihi wasallam aw dunahu, umran da ya shiga da shi din daga mikatin manzon Allah ya shigo ko kuwa a'a bai kai mikatin manzon Allah ba. A mutamatti'un man kana ala tilka alhala, wanda ya haka mai tamattu'i ne, tamattu'i yayi. Qala fa qala Malik, sai Imam Malik ya ce laysa alaihi ma ala almutamatti'u min alhadi aw as-siyam, ba shi da hadaya ko azumi. Wa zalika anna Allah Tabaraka wa ta'ala yaqulu fi kitabihi, ya ce suka ce Imam Malik ya fi kowa iya kafa istishhadi da ayan Alkur'ani, ya ce ai Allah cewa yayi zalika liman lam yakun ahluhu hadir al-masjid al-haram.
Ɗan uwan shi.
An gama kenan ko? Babu jami'i ma ja'a fil umra, zai kawo bayanin darajar umra da abubuwan da suka shafi umra.
Na'am.
قال وحدثني يحيى عن مالك عن سمي مولى أبي بكر ابن عبد الرحمن عن أبي صالح السمان عن أبي هريرة أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال، يتي منظور الله صلى الله عليه وسلم يتي العمرة إلى العمرة كفارة لما بينهما. Umra zuwa umra kafara ce, suna kankare, yana umra na kankare abin da ke tsakanin wannan umra da umran da aka yi. Wal hajjul mabruru laysa lahu jaza'un illa al janna. Al hajjul mabrur shine aka ce hajjin da ba sabo a ciki, hajjin da ba yi kaza, hajji malamai sun fassara shi shine aka ce hajjin da aka yi shi a natse, babu sabo a ciki, babu kaza babu kaza, shine hajjul mabrur. Shine hajjin da kai da ka je ka dawo aikin hajjin sai aka ga ayyukanka duk sun canza. Hajjil mabrur kenan. Da kaza kaza yanzu an daina, da ba a kaza yanzu ana yi, da kaza kaza ba a ci kenan. Mana so ake a ga canji ciki. Ko da masallacin 'yan kasuwa ka samu ka sai gwangwani na naira 2,000 ka wanke ka kai ka ce ayi alwala, an samu canji cikin rayuwarka. An fahimta? Ko a ce wannan gashi a ba talakawa, ko a yi ta yin abinci ana ba, ma'ana da ka dawo daga aikin hajji a ga zuciyarka ta tsarkaka, an ga canji a cikin rayuwarka. Amma ka dawo ka koma yadda kake da, hajji ya zama mabrur kenan. قال وحدثني عن مالك عن سمي مولى أبي بكر بن عبد الرحمن أنه سمع أبا بكر بن عبد الرحمن يقول يتي جاءت امرأة إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم. امرأة نكرة كده، امرأة نكرة كو إن أكتي امرأة me kenan, mace kenan ko?
Eh.
Ina jam'in imra'a? Eh eh ba shi da jam'i a cikin lugar Arabiya, shi da ce annisa'u. Annisa'u kuma jam'i ne, me mufradinsa? Almar'a.
Al-mar'atu.
Eh, annisa'u mufraduhu saqitun fil lugha, almar'atu jam'uha saqitun fil lugha. An fahimta? Eh.
Ba shi da confidence.
Ja'at imra'atun ila rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, wata mata, wata mace ta zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fa qalat, sai ta ce inni qad kuntu tajahhaztu lil Hajj fa atarad li amrun. Tace ya manzon Allah, na shiri zan je Makka, sai wani al'amari kuma ya bijiro min ya hana ni. To ya kenan?
Faqala, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce laha, faqala laha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam: i'tamiri fi Ramadan fa inna umratan fihi ka hijjatin. Yace ki je ki umra a cikin watan azumi, saboda yin umra a cikin watan azumi yana da ladan aikin hajji. An fahimta? قال وحدثني عن مالك عن نافع عن عبد الله بن عمر أن عمر بن الخطاب قال، سيدنا عمر يقول: افصلوا بين حجكم وعمرتكم، kurarraba tsakanin aikinku da hajjinku da umranku. Ma'ana ka je ka yi aikin umra ka dawo, sannan kuma ka sake shiri ka koma ka yi aikin hajji. Fa inna zalika atammu li hajji ahadikum, ai wannan shine yafi bari hajjin ka ya zama cikakken aikin hajji. Wa atammu li umratihi, umra cikakkiya, hajji cikakke, saboda kowanne a yi shi da biyan visa da biyan da kashe kuɗi da tafiya. An ya wa atammu li umratihi an ya atamira fi ghairi ashhurul hajji, ma'ana yayi umra amma ba cikin watannin aikin hajji ba, kamar yayi umra cikin azumi ko kafin azumi ko cikin azumi, amma da zarar an shiga Shawwal an shiga watan aikin hajji kenan. قال وحدثني عن مالك أنه بلغه أن عثمان بن عفان كان إذا تمر ربما لم يحطط عن راحلته حتى يرجع. أكتشي عن مالك أنه بلغه أن عثمان بن عفان كان إذا تمر ربما لم يحطط عن راحلته حتى يرجع إلى حتى يرجع. أكتشي سيدنا عثمان إن يجي أمره بايا kwance kayansa ya sauke daga har sai ya koma, har ya bar Makka ya koma. Ma'ana aikin umra za ka iya zuwa ka yi aikin umra kan abar hawanka haka kama hanya ka koma, ba haka ba ne ba? Yana saukowa ka yi tawafi, ka je ka yi sa'ayi, a yi masu siye shi kuma sauran me? Eh? Sai tafiya. To me yasa Sayyidina Usman yake haka? Yace ai baya so ya zauna Makka ne sama da kwana 3, shi yasa yana gama aikin umrarsa sai kama hanya ya tafi, saboda hijira yayi ya bar Makka din, ba shi da ikon ya zauna Makka sama da kwana 3. Qala Yahya qala Malik qala al-umratu sunna. Imam Malik ya ce umra sunna ce, wala na'lamu ahadan min al-muslimina arkhasa fi tarkiha. Sunna ce, ba mu taba sanin wani wanda ya ce ya yi sassauci cikin barin umra ba, kowa sai ce ai umra. Qala Malik wala ara li ahadin an yatamira fi sanati miraran. Imam Malik ce ni ba na ganin cewa ya dace mutum ya yi umra a cikin shekara so biyu, so uku, so huɗu, so. An fahimta? Qala Malik fil mu'tamiri yaqa'u bi ahlihi. Imam Malik ya ce mutum yana umra sai ya sadu da iyalansa, inna alaihi fi zalika alhadiya, ya ce zai hadaya, wa umratun ukhra yabtadi'u biha, zai sake yin wata umran kuma ba da itimamihi albada itimamihi allati afsada. Umran da ka lalata ka bata din zaka cika, sa'an ka je sa'an kuma zaka sake ramawa. Wa yahrumu min haythu ahrama bi umrati allati afsada, inda ka ɗauko haraman umran da ka bata din in zaka biya nan zaka je ka ɗauko harama, illa an yakuna ahrama min makanin abada min miqatihi, sai dai ya zamana inda ya ɗau harama din wuri ne da yake yafi nesa da mikatinsa, to zai iya ɗauka daga mikatinsa. Falaisa alaihi an yuhrima illa min miqatihi, sai a mikatinsa. Qala Malikun wa man dakhala Makkata bi umrati, wanda ya shiga Makka kuma da umra, fatafa bil baiti wa sa'a baina Safa wal Marwa wa huwa junubun, mutum yana da janaba sai ya manta sai ya shiga ya je tawafi ya sa'i baina Safa da Marwa, aw ala ghairi wudu'in, ko ba ko janaba ke tare da shi ko a'a ba shi da alwala ne, hadasul asgar kenan ko hadasul akbar. Thumma waqa'a bi ahlihi, sa'an nan sai ya je sadu da matarsa. Thumma zakara, sai ya tuna, subhanallahi, ashe ga halin da ake ciki. Qala Imamu Malik ya ce yaghtasilu aw yatawadda'u, in hadasul akbar ne zai wanka, in asgar ne zai alwala. Thumma ya'udu, sa'an nan ya sake zuwa ya fa ya tufu bil baiti wa bayna Safa wal Marwa.
Ya sake yin tawafi tsakanin, ya yi tawafin Ka'aba, ya je sa'ayi tsakanin Safa da Marwa. Wa ya'tamir umratan ukhra wa yuhdi, ya sake yin wata umran ya ba da hadaya. To sai ce me? Wa alal mar'ati idza asabaha zawjuha wa hiya muhrimatun mithlu zalika. Wai matan da mijinta ya sadu da ita, ita ma tana harma, ita ma yadda ya haka za ta yi. To in aka ce lazimul mazhabi mazhab, a lokacin da wani ya zo cikin azumi ya ce ya sadu da matarsa, abin da aka yi har aka gama hadisin aka ce shi ya je ya ciyar ko? Ce malami suna cewa matan fa, wani suka ce za ta ciyar, wani suka ce ba za ta ciyar ba. Akan wannan fatawa ta Imam Malik, matan fa. Qala Malikun fa amma al-umratu min at-tan'im fa innahu man shadda an yakhruja min al-harami thumma yuhrimu man sha'a. Umra na tan'im ya ce wanda ya ga dama ya fita daga harami summa yuhrimu, sa'an nan ya sake ɗaukan harama, fa inna zalika mujzi'un anhu insha Allah. Ma'ana ka fita kaje tan'im ka ɗauko niyan umra, ya ce yayi. Walakin al-fadlu an yuhilla min al-miqat allazi waqata Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Kaga Imam Malik ko in ka je tan'im kai yayi, amma abin da yafi kai mutumin ina ne inda manzon Allah ya ce miƙatin ku, sai ka koma wajen ka ɗauko harama. To ma'ana sai ka tashi daga Makka ka je Zulhulaifa kenan ka koma Madina. Ai wahalar ta yi yawa ko lokacin ba da mota suke zuwa ba fa, da me suke zuwa? Kan rakumi suke zuwa.
Raƙumi ko ƙasa.
Aw ma huwa ab'adu min at-tan'im. اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا فيما أعطيت، وقنا واصرف عنا شر ما قضيت، فإنك تقضي ولا يقضى عليك، إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت، تباركت ربنا وتعاليت. وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين، والسلام عليكم.
بالعلم بل بالأدب تنال أعلى الرتب، عش حياة العلماء.